Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau mun zo muku da wani sabon platform mai matuƙar amfani, kuma na tabbata za ku mori wannan platform kuma za ku samu garaɓasa ga wannan platform. So ga masu harkar platform, ‘yan uwa, na zo muku da sabon platform wanda za ku mora kuma za ku ji daɗin amfani da wannan platform. So ɗan uwa, kar ka manta, so harkar platform harka ce ta ƙwarewa, ko in ce ta iyawa, ko kuma in ce ta haƙuri. So wani waje ka samu, wani waje ka faɗi. So wannan platform amma insha Allah in dai kai rijistan shi ka saka kuɗi a wannan lokacin da muka yi wannan bidiyon, insha Allah na tabbata za ka fitar da kuɗinka har ka ɗibi riba. So wannan platform yana da matuƙar amfani sosai, ɗan uwa, ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi rijista ta kafin lokaci ya ƙure. So da haka ‘yan uwa, kafin mu cika ku da surutu, ya kamata mu je ku ga kowane irin platform ne kai tsaye. So gargaɗi ‘yan uwa, kafin mu shiga a wannan platform ɗin, idan wannan bidiyon yayi kwana 3 ka kalle shi, misali ne kwana 3 da ɗora shi, ka je ka kalle shi, ko kwana 4 ko 5, idan dai kai kwana 5, ɗan uwa, ban baka shawarar ka je ka saka kuɗinka a wannan platform ba, amma a yanzu sabo ne, don haka ɗan uwa kana iya saka kuɗinka a cikin wannan platform kuma za ka ci riba insha Allahu. So da haka ‘yan uwa, mu shiga kai tsaye domin ganin kowane irin platform ne. So kafin mu shiga kai tsaye, ‘yan uwa, da Allah kamar yau har kullum, idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Manir One TV, da Allah muna roƙon ku da wuri ku danna mana subscribe. So sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa, ku zaɓi all, ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da wata matsala ba. So da haka ‘yan uwa, mu shiga ku ga kowane irin platform ne. So wannan platform ne wanda aka ɗora wa sunan wani tsohon platform wanda mun ji daɗin amfani da wannan platform ɗin, da wannan platform ya kai shekara 3 yana aiki, ko in ce shekara 2 da ɗan wani abu. So wannan platform suka zo aka zo aka daina amfani da shi, kamar yadda kuka sani shine Sun Power. So Sun Power kowa ya sani platform ɗin nan an more shi sosai, mutane al'umma sun ci amfanin wannan platform sosai sosai. So wannan ma sunan shi Sun Power, amma suna da bambancin abubuwa cikinsu. So da haka kafin mu shiga bidiyon, ‘yan uwa, idan kuna buƙatar rijista kai tsaye, link ɗin yana description. So ga mai buƙatar rijista ya je ya danna link ɗin, zai kai shi kai tsaye inda zai rijista. Don haka mu bari mu shiga browser ɗinmu. So idan muka je muka shiga browser ɗinmu, za mu nuna muku yadda da kun shiga a link ɗin zai nuna muku. So kamar yadda kuke gani haka. So idan kun shiga, za mu zo mu danna link ɗin kai tsaye. Idan kun shiga zai buɗe muku fuska kamar haka. So kuna zuwa kai tsaye za ku ga a referral code ɗinku kamar yadda kuke gani, gashi nan. So shine Manir 20. So ka bar shi haka, sai ka zo ka saka first name ɗinka nan kamar haka. Misali ka zo ka saka Manir, sai ka zo ka saka last name ɗinka, sunan mahaifi kenan, kamar yadda dai aka saba. Sai ka zo ka saka username. So wajen username wasu za su ɗan sha abun nan. Kamar yadda kuka sani username, abin da ake nufi da username, za ka sa sunanka sai ka saka wata number a ƙarshe ko kuma wani abun a ƙarshe. So sai ka zo ka saka a wanda shi ne username ɗin nan zai kasance a referral code ɗinka, ko in ce inviting code ɗinka. So sai ka zo ka saka phone number naka, sai ka zo ka saka email ɗinka, sai ka zo ka ƙirƙiri password guda shidda, ka kuma ka saka shi a nan kamar yadda ka ƙirƙira. Sai ka zo ka taɓa "I agree" ɗin nan. So kana taɓa "I agree" ɗin nan kai tsaye sai ka zo ka danna register. So kai tsaye kana danna register zai je maka successful kamar yadda kuke gani. So don haka kai tsaye mun riga mun register, za mu je mu shiga login. Muna yin login za mu nuna muku yadda tsarin a wannan platform ɗin yake. So yan uwa, kamar yadda kuke gani, za mu zo mu yi login ɗin account ɗinmu kamar haka. So muna zuwa kai tsaye sai mu login ɗin account ɗinmu kamar yadda kuke gani. Sun ce mu saka email ɗinmu da kuma a password ɗinmu. So kai tsaye za ku ga a mun login ɗin account ɗinmu. So idan kuka duba nan kai tsaye za ku ga a kyautar da suka ba mu ta ₦300 ta welcome bonus kamar yadda kuke gani. So idan kuka duba nan kuma za ku ga a misali, bari mu zo ku gani, yawwa, za ku ga investment ɗinmu gashi ₦5,000 total investment kamar yadda kuke gani. So wannan kenan. So mun riga mun yi investment cikin wannan platform. So sai kuma abin da ya shafi tsare-tsaren wannan platform, me suke bayarwa a duk kowace rana. So idan ka zo ka shiga nan inda aka rubuta all plan kamar yadda kuke gani gashi nan, sai ka taɓa shi. So kana taɓa shi kai tsaye za ka jira ya buɗe maka wannan fuskar. So bayan ya buɗe maka wannan fuskar, idan ka saka ₦2,000 a kowace rana za su na baka ₦300 kamar yadda kuke gani har tsawon lokacin da suka faɗa ko kuma lokacin da suka tashi. So sai ka duba nan gurin, ga inda aka rubuta invest now kamar yadda kuke gani. So sai ka zo nan za ka ga a ₦5,000 kullum za su baka ₦800. Bayan waɗanda kake gayyata kana samun abubuwa masu tsoka, kana samun kamisho, kana samun rabo kuma a duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin ka za su baka wani abu daga cikin abin da ya yi rijista. So kamar yadda kuke gani gashi na 10,000 a kullum za su baka ₦1,500. Kaga cikin ƙanƙanin lokaci ka cire kuɗin ka, sai dai maganar riba. So wannan platform yana da matuƙar amfani Sosai sosai. So ɗan uwa, idan kana buƙatar ka shiga, a misali ka sayi platform a nan, ka saka ka yi investment a cikin wannan platform, idan kana buƙatar na ₦2,000 kamar yadda kuka gani. Ok, kai tsaye kana iya zuwa ka taɓa invest now kamar yadda ka gani. Za ka taɓa invest now, kana taɓawa za ka jira ya wuce da kai. So bayan ya wuce da kai, kai tsaye za ka ga sun rubuta pay now. So kana zuwa wajen pay now sai ka taɓa shi. Ok, so bayan ka taɓa pay now sai ka zo ka saka 2000 kamar yadda ka ce a 2000 za ka saka a can farko kamar yadda kuke gani. Sai mu zo mu saka 2000 misali mu mun yi, amma dai za mu ɗan ƙara saka 2000 kamar yadda kuke gani saboda mu nuna muku yadda za ku yi. Don haka sai ka zo ka taɓa invest now. So kana taɓa invest now za ka ga gashi nan sun saka maka account number da kuma account name Sun Power gashi nan, sai kuma account number gashi nan, sai kuma a sauran bayanai gabaki ɗaya, sunan bankin gashi nan Moniepoint kamar yadda kuke gani. Ok, sai ka shigo ga kuma adadin abin da za ka sa 2000. Idan ka saka sai ka zo ka saka bayanan abin da ka saka a nan. So don haka sai ka zo nan sama sai ka danna nan gurin number, sai ka danna copy. So kamar yadda kuke gani gashi nan, kamar yadda kuke gani gashi nan, yawwa. To bayan mun danna sai mu zo mu danna copy. So kamar yadda kuke gani, ok. So mun yi riga mun yi copy number, sai mu je kai tsaye mu yi minimizing. So bayan mun yi minimizing, sorry, sai mu zo mu yi minimizing. Bayan mun yi minimizing, kai tsaye za mu je application ɗinmu da muke transfer da shi, sai mu je mu saka wannan kuɗin 2,000 kamar yadda muka ce za mu saka. So da haka kai tsaye sai mu zo mu shiga a application ɗinmu kamar yadda kuke gani. Okay, so sai mu shiga application ɗinmu. Bari mu shiga application ɗinmu na Opay mu gani. So yawwa, kai tsaye kun ga a application ɗinmu na Opay, sai mu je mu shiga mu buɗe. So bayan mun buɗe, kai tsaye sai mu je wajen transfer. Bayan ya buɗe mana kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka a wannan account number mu yi musu transfer. So muna saka wannan account number kamar yadda kuke gani gashi nan, za ku ga sunan banki ya bayyana Moniepoint. Don haka sai mu saka shi, sai mu za ka yana verifying, ga nan suna ya bayyana Sun Power. So da haka sai mu taɓa next. Bayan mun taɓa next za ya wuce da mu. Bayan wuce da mu sai mu sa adadin abun da muka ce za mu saka a can, misali kamar haka. So yawwa, 2000 muka ce, sai mu zo mu saka a bayanan wa ya tura kuɗin. Da haka sai mu zo mu saka kamar yadda kuke gani. Okay, yawwa, sunan wanda ke tura kuɗin Manar. Da haka bari mu zo mu saka suna. So bayan mun saka, kai tsaye zai wuce da mu. Bayan ya wuce da mu, kai tsaye sai mu zo mu danna pay now kamar yadda kuke gani, sai mu zo mu saka bayanan turawa. Da haka kai tsaye zaka ya wuce da mu. So yawwa, so bayan ya wuce da mu, kaga ya riga ya successful kamar yadda kuke gani, mun riga mun tura kuɗi. So yawwa, gashi nan bayanan dai duka suna turo mana na cewa mun tura kuɗi. Da haka sai mu je mu view receipt ko mu share receipt za su ce. Okay, so kamar yadda kuke gani sai mu shiga. So bayan mun shiga, bari ya kamata a ce mu yi screenshot mu nuna musu bayanin abun nan. Da haka sai mu zo mu jawo mu yi screenshot. Okay, yawwa, sai mu yi screenshot. So bayan mun yi screenshot sai mu dawo mu yi minimizing, mu koma cikin application ɗinmu, ko in ce website ɗinmu, ko in ce platform ɗinmu. So bayan mun shigo kamar haka da kuke gani, sai mu zo nan ƙasa, misali mu zo nan ƙasa, sai mu zo mu saka sunan account ɗinmu a nan gurin, misali kamar haka. Okay, kamar yadda kuke gani. So bayan mun saka sunan account ɗinmu, za mu zo nan ƙasa sai mu saka sunan a bankin da muka tura shi, bank name kenan, sai mu rubuta musu Opay Bank. Okay, so bayan mun saka sai mu zo nan gurin kamar yadda kuke gani, sai mu yi choosing. Da mun shiga zai kai mu kawai direct file ɗinmu. Da mun je file ɗinmu sai mu ɗauko wannan screenshot da muka yi. Okay, so don haka tsaye za ku ga screenshot ɗin, sai mu uploading ɗin shi. Okay, don haka sai mu je. Okay, bari mu je direct. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga ya hau. Okay, bayan ya riga ya hau sai mu zo nan ƙasa sai mu ce send pro menene for payment. Da haka sai mu taɓa shi. Ok, muna taɓa shi kai tsaye za mu jira ya wuce. Bayan ya wuce zai nuna mana successful da sai sauransu, za su ce a yawwa, kaga gaba ɗaya sun nuna mana your payment is successful, kamar receive ne gashi nan dai. So abin da za a yi, sai mu zo nan gurin mu duba mu gani.